Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin za mu yi magana ne akan TION. Wannan TION ba kalma ba ce mai zaman kanta, tana amfani ne da wasu kalamai, ko kuma in ce tana amfani ne a gaban wasu kalamai. Ma'ana wannan in ce tana amfani a matsayin affixation, kamar dai yadda muka yi bayanin menene affixation a darasin da suka gabata na baya. Don haka duk lokacin da ka ga kalmar wannan TION za ta zo ne a gaban wasu in ce baƙaƙe. Misali, za ka zo ka ga a sa NA sai TION, ma'ana nation. Me ake nufi? Shi ne ƙasa. Wannan yadda ake kiranta, yadda ake furta ta shi ne shon. Don haka ana iya sa ta a gaban baƙaƙe da yawa kuma sai ta yi nufin wani ɗan gyara kaɗan daga wannan kalma. To, a ce ban da wannan kalma ta nation, bari mu kawo inda wannan TION take amfani a matsayin ƙari. Wannan kalmar nation za mu ce kusan haka take, duk da cewa za mu iya cewa tana nufi ta faro daga native. To, mu bar dai wannan, mu je kan inda shon ta je ta samu wata kalmar da da muka sani. Misali, idan ka zo ka samu kalma kamar haka, oh sorry, za ka misali I N C F C O C R M, wannan yana nufin inform, ko kuma yadda ake kiranta shine inform, ma'ana sanar. Wannan inform, kamar yadda muka faɗa, inform in mun zo fassarawa za mu ce sanar. Don haka idan na zo zan ƙara wannan kalma a gaba, wannan in ce wannan baƙaƙe na TION sai ya zama TI sai in ce ON, zai zama information ko kuma information, ma'ana sanarwa. Idan muka tsaya iya wurin inform, ana nufin sanar. Da muka ƙara ION ya zama TION, sai ya zama shon a gaba wanda ya mai da shi sanarwa. Kuma za ka iya gane cewa wannan kalmar inform ɗin nan, ma'ana inform, da a ce ban ƙara wannan TION ba sai na zo na sa ING a gaba, ma'ana haka zai zama cikin sanarwa. Amma da na sa TION, ma'ana wannan sai ya zama sanarwa. Ashe za mu yi amfani da wannan TION ɗin nan gurin gyara kalamai da yawa, musamman waɗanda ake iya sa musu wannan TION, sai mu yi nufin wani abu ko kuma ɗan gyara ga asalin ma'anar wannan kalma da muke bayani a kai, ko kuma wanda ka ɗauka a matsayin misalinka. Bari mu je kalma ta gaba. Idan muka ɗauko kalma kamar irin educate, misali educate, haka muna nufin ilmantar. Educate muna nufin ilmantar. Misali na ce educate women, ina nufin ilmantar da mata. Educate children, ina nufin ilmantar da yara da sauransu. To don haka idan muka zo wannan kalma ɗin sai muka sa za mu cire wannan E ɗin farkon nan, E ɗin ƙarshen nan sai ya zama za mu ƙara ION tun da dama T ɗin yana nan, sai ya zama education, ma'ana ilmantarwa. Farko Educate ma'ana ilmantar, a yanzu kuma ya zama education, ma'ana ilmantarwa. Da fatan muna fahimta. To, a ce kuma ba ma tion ne a wurin ba, sai na zo na haɗa, a misali mu ce ing ne. Ku tuna muka ce farkon kalman educate ne. Educate ma'ana ilmantar. Da kuma muka zo muka sa ing a nan bayan mun cire wannan T, E na ƙarshen nan, ya zo ya zama educating, ma'ana cikin ilmantarwa, ma'ana koyarwa. Idan na ce educating women, ina nufin a koyar da ko kuma koyarwa mata, ko kuma ilmantar da mata, ko kuma cikin ilmantar da mata. Idan ko muka bar shi a yadda yake ɗazu, ma'ana mai ON a ƙarshe, zai zama education a ƙarshe. Fassaran shi shine ilmantarwa. Don haka zan iya zuwa in haɗa jimla sai in ce free education. Za ka ce free education mene? Shi ne ilimi kyauta. Idan na ce ilimi kyauta, na sa education, me yasa ba zan ce free educate ba? Ba za ka sa free educate ba, dalili kana so ka ce ilimi kyauta ne, ba ilmantar misali kyauta ba. Idan ina so in ce ilmantar kyauta, zan ce educate free, ma'ana ka ilmantar kyauta. To amma ina so in ce ilimi kyauta. Ku fahimta? Akwai bambanci tsakanin ilimi kyauta da kuma ilmantar kyauta. Idan kana so ka ce ilmantar, wannan kalma ta education ɗin nan ba za ta ƙare da I T I O N ba, za ta ƙare ne da TING, ma'ana wannan NG ɗin da muke magana a kai kullum ɗin nan, T I N G ɗin da muke magana a kan ya nuna abu ana cikin yi ɗin nan, shi ne dai muke magana a kai yau. To, bari mu ƙara zuwa wata kalma ta gaba. Idan muka ce locate, wannan kalma tana nufin locate, ma'ana ka gano daidai wurin da abu yake. Locate, gano daidai inda abu yake. Idan muka ce locating, bari mu gyara rubutun nan, locating. Idan muka ce locating, muna nufin cikin samar da wurin da abu yake. Idan ko muka je gaba sai muka ce location, wurin da abu yake. Na farko, samar da wurin da abu yake. Na biyu, a cikin samar da wurin da abu yake. Na uku kuma, wurin da abun yake. Idan na tambaye ka, "Where is your location?" Ina tambayan ka ina ne kake, ko za ka iya gaya mun daidai ina kake? Idan ko na ce "Let me locate you", bari in samar da inda kake ko kuma inda za ka. Ko kuma zan iya ce maka "I can't locate you", ba zan iya gane inda kake da misali garanti ba. Ko kuma zan iya cewa "I am locating the target", ma'ana ina gano inda abun hari na yake, ko kuma ina gano daidai ina ne abun hari na yake. Da fatan mun fahimta. Target shine abun hari. To, wannan wasu daga cikin kalamai kenan. Bari mu ƙara wata kalma, ita ce M O sai V E. Wannan kalma Tana nufin motsi, ma'ana move. Idan na ce move, ina nufin motsi. Idan ko na zo na ce moving, wannan G ne na ƙarshen nan. Moving ana nufin motsa a cikin motsi ɗin. Misali, I am moving the table, ma'ana ina canza wurin da tebur yake. Teburi shine table. Da fatan mun fahimta. Na ya kamata mu rubuta shi, amma kasancewan ba kan shi muke kai tsaye ba, za mu tsallake shi. Za mu zo mu yi darussa musamman akan waɗannan. Kamar yadda muka faɗa, wannan darussan da muke yi muna ɗan yin darussa ne kawai kar a ji mu shiru, domacin kamar yadda muka faɗa, sai mun shiga watan 10 ne za mu fara ƙaddamar da tsare-tsaren da muka canza. Don haka waɗannan darussan muna yin su ne kawai domacin mu ɗan in ce kada a ji mu shiru. Da kuma za mu yi jarabawa da sauran wasu abubuwa kamar dai da muka faɗa a baya. To don haka wannan darasin in ce ba darasi ba ne wanda za mu ce mun yi shi ko kuma yana cikin jerin darussan da. To a ƙarshe dai kawai zan ce wannan darussan in ce na kar a ji mu shiru ne. To da fatan a hakan ma dai muna fahimta ko kuma muna ƙaruwa. To daga wannan kalma, daga move, mun zo mun zama ko kuma mun zo mun koma kan moving, ma'ana cikin tafiya. Move, motsa. Move this, sai ka kira sunan abu. Misali in ce move this table to the side ko kuma to wani abu misali, ko kuma in ce a misali za ka iya cewa move this chair to this position ko kuma to that position da sauransu. To wannan move ɗin ana nufin motsi ko kuma motsa. Don haka idan na zo na sa moving kuma ya zama cikin yin wannan motsi ɗin, kamar na ce maka move this chair. To lokacin da na ce move this chair, ina nufin ka motsa wannan kujerar zama. Sannan kuma idan kuma na ce idan kuma kana so ka yi amfani da wannan moving, za ka cewa I am moving the chair. Ina cikin motsa wannan chair ɗin. Motsi, idan aka ce motsi ana nufin canza wuri. Don haka idan na ce move this chair, ina nufin canza masa wuri ko kuma canza wannan kujeran a wuri. To haka idan ka zo kana canza masa wurin, za ka ce I am moving the chair. Ina cikin canza wannan kujerar a wuri. To mu je inda za mu sa TION. Wurin da za mu sa TION a nan za ka sa M ɗin ne kawai, sai ka sa O, sai kuma ka sa TION ɗin gabaki ɗaya. Idan muka duba mun cire V ma gaba ɗaya daga cikin wannan kalmar. To don haka wannan kalmar ita kuma tana nufin motion. Me ake nufi da motion? Shine motsi. Don haka yanzu za mu ce move ma'ana motsa, moving sai mu ce shi kuma cikin motsin, sannan ko kuma cikin gudanar motsin, sannan motion shi kuma yana nufin motsin da kanta. Farko motsa kamar ana baka umarni, na biyu ana cikin aikata wannan motsi, na uku kuma motion shine motsin da kanta. To in mun duba daga cikin kalaman da muka ba da misalin nan, za mu ga cewa duk wata kalmar da muka ƙara mata wannan TION ɗin nan, kalma ce wacce ko kuma wannan ƙarin TION ɗin nan zai sa kalmar ta koma ɓangaren da ba cikin yi ake ba, kuma ɓangaren da ba ba da umarni ake ba. Ma'ana kamar a nan move kamar ana ba da umarnin a motsa ɗin ne, sannan moving kuma kamar ana magana a cikin gudanar da wannan motsi ɗin, sannan ita kuma motion ɗin nan ta tsaya ne kawai a matsayinta na ma'ana ko kuma wacce take nufin motsi kawai. To don haka duk inda muka sa TION muna nufin kalmar a ma'anar kawai take zayyanawa, amma ba ta nufin aikatawa ko kuma cikin aikatawa. Haka idan mun koma wurin education, education ana nufin ilimi. Idan muka ce ilimi, mun ce ko kuma mun fassara wannan ma'ana Na kalmar ne kawai, amma ba mu yi bayani akan ana aikata ta ba, ko kuma za a aikata ta ba, ko kuma in ce ana gudanar da wannan ma'anar tan ba. Da fatan mun fahimta. Haka kuma idan muka koma baya inda muka yi bayani akan locate, da muka ce locate, mun ce locate ne muna nufin gano inda abu yake. Sannan muka zo muka ce location, nan kuma muka zo muka ce inda abu yake kawai. Sannan muka zo muka ce locating, locating kuma muka zo muka ce ai yana nufin samar da inda abu yake. To in mun duba ɗaya bayan ɗaya za mu ga cewa wannan locate ana nufin samar da wurin da abu yake, ko kuma za a samar da inda abu yake kamar umarni. Sannan kuma mun zo mun duba gurin locating, shi kuma ana cikin samar da inda wannan abun yake. Idan muka zo kan location kuma, ma'ana wurin da abu yake, za mu gane cewa ita wannan kalma ta location wacce ta ƙare da tion kawai tana nufin wurin da abu yake ne, ba tana nufin umarni na a nemo inda abu yake ba. Sannan kuma ba wai tana nufin ana cikin inda ko kuma ana cikin neman inda abu yake ba. Wannan shine babban abun da za ka fahimta. Ma'ana idan ka zo ka ga kalma ta ƙare da tion, ana nufin asalin sunan wancan abu ko kuma ana nufin asalin ma'anar wancan abun. Don haka idan ina so in baka umarni ko kuma kana so ka yi magana da zai ba da umarni, ashe za ka gane cewa ba za ka yi amfani da kalma ko kuma a cikin kalmar da za ta ba da umarnin ko kuma da za ka yi magana a kan wancan abun da kake so ka ba da umarni a kai ɗin, ba za ta ƙare da tion ba. Da fatan mun fahimta. To, kamar yadda muka faɗa a koyon Turanci, duk inda ka zo ka samu hanya mai ɗan sauƙi da za ka bi ka warware wani matsala, za ka zo ka samu wannan hanyar kuma ba ta ɓullewa a wurin wani matsalar kuma. Misali, akwai kalamai da yawa waɗanda su kwata-kwata ba za ka gan su da ƙarshensu akwai tion ba. Wane irin kalamai ne waɗannan? Su ne kamar irin make. Idan aka ce make, ana nufin yi. Wannan kalma ba yadda za ka ƙara mata tion ɗin nan a ƙarshenta har ta nuna ana nufin yanayin da kawai asalin ma'anar kalma aka faɗa ba tare da an nuna ma'ana umarni ba ko kuma cikin yi ba. Za ka iya cewa making, ma'ana cikin yi. Idan na ce make, ina nufin ka ƙirƙiri wani abu ko kuma ka ƙera wani abu ko kuma ka yi wani abu. Idan na ce making, shi kuma yana nufin cikin yin wani abu ko cikin ƙirƙiran wani abu. Akwai kalamai da yawa irin waɗannan, kamar irin a ce cooking. Kalmar cooking ba zai yiwu ka zo ka ce mana za kana so ka yi amfani da ing ba, ba zai yiwu ba. Haka misali a ce kalmar coming, oh sorry, ba za ka zo ka yi amfani da tion ba. Kuma haka kalmar coming ba za ka yi amfani da wannan shin a ƙarshenta ba. Me yasa? Sai mu ce za mu zo mu yi bayani waɗannan abubuwa duka a darussa na gaba idan muka zo muka koma ko kuma idan muka zo muka iso wannan lokaci wanda muka ce za mu zo mu fara darussanmu gadan-gadan. A wannan darasin mun koyi cewa ing a gaban kalma yakan sa kalma ta nuna ana cikin yi, kamar dai yadda shi mun ta bayani. Sannan kuma barin kalma babu ion ko kuma in ce tion yana nufin wannan kalmar yawanci a ɓangaren umarni. Sannan kuma a ce ka zo ka samu shi kuma wannan da tion ɗin, yana nufin kalmar tana matsayinta na ba umarni ba, tana nufin asalin ma'anar wannan kalma ɗin kamar yadda muka yi bayani a baya. Shin ko za ka iya tuna kalamai da suke ɗaukan wannan a ƙarshe na TION? Idan ka san wasu, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Sannan in za ka iya, ka gaya mana yadda za su kasance idan suka zama a misali da TION ɗin da kuma a ce babu TION ko kuma da ƙarshensu da ING. Ka yi ƙoƙari ka ɗan ba da misali. To, a cikin wannan darasin abin da za mu ƙara koya shi ne bayan wannan TION akwai wani abun da ya yi kama da TION ɗin nan mai taimako gurin nuna wannan kalma ba ta nufin ana cikin yi ko kuma umarni. Misali, bari mu ga kamar irin kalmar govern. Wannan kalmar tana nufin govern. Me ake nufi da govern? Shi ne mulka. Kamar yadda muka yi bayani, idan ka ƙara OR a ƙarshe, ma'ana O da kuma R, zai zama governor, ma'ana governor kenan ko kuma gwamna kamar a Hausa kenan. Menene governor? Shi ne mai mulki. To, idan muka tsaya iya haka, govern tana nufin mai yi mulki ko kuma na mulki. Idan muka ƙara OR a ƙarshe zai zama mai yin wannan aiki na mulki ɗin. Kamar yadda muka yi bayanin OR da kuma ER a darussan da ya gabata ko kuma in ce a darasin da ya gabata na Daily Words. Idan ba ka ga wancan darasin ba, ka je ka dube shi, za ka ga mun sa mishi suna OR da kuma ER a cikin darussan Daily Words. To, wannan govern ma'ana yi mulki. Idan muka zo muna so mu nuna wannan kalmar a matsayinta na ana cikin yin wannan mulki, za mu ƙara I, sannan mu sa N, sannan mu ƙara G a gaba. Shi ne sai ya zama governing. Ma'ana mai ana cikin yin wannan mulki ɗin. Sannan idan muka zo muka ƙara ko kuma muna so mu maida wannan kalma ɗin a matsayin iya mulki kaɗai, sai mu sa M, sai mu sa E, sai mu sa N, sai mu sa T, ma'ana government. Idan aka ce government ana nufin gwamnati. Don haka idan muka ce gwamnati, ba wai ana magana yin mulki ne ko kuma ana cikin mulki ba, an kira kawai suna gwamnati. To, in mun duba wannan ƙarin ment a gaba shi ne ya mai da shi a matsayin mulkin kawai. To, bari mu je wata kalma ta gaba. Kalma ta gaba ita ce misali a zo a ce DE, sai mu ce VE, sai L O P. Wannan yana nufin developed. Develop. Menene develop? Shi ne girma ko kuma ƙaru. Idan muka zo muka ce muna son mu mai da shi ya zama ƙari kawai ko kuma ƙaruwa, shi ne sai mu sa M E sannan N T. To, ashe kenan ta amfani da waɗannan ƙari da muke gani a ƙarshen rubutu irin na ment haka ko mant, sai mu ce kalamai da yawa idan muka san farkonsu, kawai ƙarshen nan za mu ƙara musu ba tare da mun ta yin wani dogon tunani a kan ma'anar wannan kalma kasancewan ƙara mata ment a matsayin ko za ta zama sabon ko kuma ma'anarta zai zama wani ma'ana daban ko kuma mai wahalan ganewa ba. Kawai za ka gane menene illa ko kuma menene gyaran da wannan MENT zai ƙara a ƙarshen kalma. Don haka idan aka ce developed, developed ana nufin misali a ce girma ko ƙaru ko kuma ɓullar da, misali kenan. To haka idan da ban sa MENT nan ba, sai na zo na sa misali in ce developed ko kuma na ce developing. Idan na sa developing ina nufin mai girma ko mai yaɗuwa ko mai ƙaruwa. To, shin ko ka ƙaru ko kin ƙaru ko kuma in ce ko ka ƙaru Sannan shin za ka iya ba a warware ma'anar wannan ƙarin da ake yi a gaban kalamai da yawa? Misali, na baka wani sabuwar kalma? Idan eh, bari in bamu wata sabuwar kalma mu gani. Idan muka zo muka ce judge. Wannan ana nufin judge, ma'ana alƙali. Wannan judge yana nufin alƙali ko kuma hukunci. Za ka iya cewa I cannot judge you, ma'ana ba zan iya yanke maka hukunci ba. Misali, kamar misali, mutum ya ɗan kawo maka wani abun da misali za ka ce kai kai kan ka fi ƙarfi na. Misali, irin za ka yi wa mutum magana, wani lokaci za ka ji magana za ta haɗa ku, sai ya ce, sai irin kana mishi wasa za ka ce mishi, "A kai kan ka fi ƙarfi na, kai abun da kai nan, a wannan ba wannan irin mu ba za mu iya da kai ba," da sauransu. Za ka iya ce wa mutum "I cannot judge you", ma'ana ba zan yanke maka hukunci ba. To, wannan judge ɗin shine wannan kalma da kake gani kenan. To, don haka idan muna so mu maida judge a matsayin yanke hukunci, ma'ana na ce judge me, yanke mini hukunci. To, idan ina so in maida shi hukunci kawai, zan iya ƙara mishi ment ɗin nan, ko kuma in ce zan iya ƙara mishi ment ɗin nan, sai ya zama ment, ma'ana judgment, ma'ana hukunci. Judge shine ana nufin hukunta ko kuma hukunci ko kuma sunan alƙali. To, idan muka ƙara judgment kuma yana nufin hukunci ɗin da kanta. Idan zan mana bayani dalla-dalla, judge yana nufin alƙali, sannan judge yana nufin hukunta, sannan na ce judgment shi kuma yana nufin hukunci. To, idan misali mun zo mun ga ba wannan ment ba ne a ƙarshe, mun zo mun ga an sa misali judge, sai a ƙara ing, zai zama judging. Me ake nufi da judging? Shine cikin yanke hukunci. I am judging the case. Ina yankewa wannan misali ƙara hukunci. Da fatan mun fahimta. Idan muka sa ing, ga abun da zai kawo, ma'ana ana cikin yanke wannan hukunci. Idan kuwa aka ƙara ment, ana nufin hukuncin da kanta. Sannan kuma idan aka bar shi a iya judge ɗin, ana nufin alƙali, ko kuma in ce mai yanke hukunci, ko kuma in ce hukunta. Da fatan mun fahimta. To, abin da za mu lura a nan shine za mu ga cewa wasu kalamai domin su yi nufin iyakan abun da ma'anar kalmar take nufi, za ka ƙara ment ne kamar yadda wannan na judge yake. Wasu kuma domin su nuna asalin ma'anar da suke, za a ƙara musu I, T, I, O, N. To, idan kana da tambaya akan wannan darasi, ko kuma kana da ƙarin bayani, ko kuma kana da tsokaci, za ka yi mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. To, wannan shine kaɗan daga cikin abun da za mu iya kawo muku a yau. A ƙarshe zan ƙarasa ko kuma zan rufe da sanarwar cewa idan kana sauraron wannan darasin kuma ka san baka da aji, to ka tura, misali a ce ba ka yi mana magana ta WhatsApp ba ko ba ka tura bayananka ba, za ka tura bayananka ta 081 28 14 Sannan 18, sannan 16. In ka tura wannan ta WhatsApp, za ka tura mana sunanka da lambar waya. Daga nan kuma mu kuma za mu yi maka rajista, sai ka yi jarabawa, sai mu baka aji. To, idan ko kana da ka taɓa tura mana bayananka har kuma mun maida maka sanarwa, kuma ka san baka da aji ko kuma in ce baka samu ka yi jarabawa ba, to ka yi ƙoƙari ka yi jarabawa. Za mu sanar a lokacin za mu jarabawa. Kafin zuwa wannan watan 10 muna so mu gama da duk wani abun da ya shafi jarabawa. Da fatan ka fahimta. In dai kai ba sabon ɗalibi ba ne, iya watan 10 duk wanda bai jarabawa za mu ce ta ƙare. Wannan shine gajeren sanarwa. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi. Sai mun haɗu a irin wannan darasi a gaba kafin mu zo mu fara darussan mu gadan-gadan. Mun gode sosai.